Shugaban riƙon na ƙaramar hukumar ta Shanono, Malami Ibrahim Ashafa, ya ci gaba da cewa ya zama wajibi duk al'umma take son ci gaba ta yi ƙoƙari wajen inganta ɓangaren ilimi. A don haka ne ya buƙaci ƙungiyar ɗaliban da ta zo domin ciyar da yankin gaba. Shugaban riƙon da shugaban kwamitin CRC na ƙaramar hukumar, Alhaji Lamin Suleiman Jambirji, ya wakilta a wurin taron, ya ce ƙofar ƙaramar hukumar a buɗe take wajen hidimtawa ɗalibai.
Na zo nan a matsayin zan wakilci shugaban ƙaramar hukuma domin ya ta fito zai taho nan, aka ce lalle ana neman sa gidan gwamnati. To yana ba da haƙuri saboda rashin zuwan da bai ba. A yi haƙuri, kuma yana tare da ku wa'annan ɗalibai, yana tare da ku duk abin da ake nema wadda local government za ta yi to zai yi, ya ɗauki alƙawari.
A nasa ɓangaren, babban limamin ƙaramar hukumar Shanono, Malam Yusuf Na'ibi, ya buƙaci sabbin shugabannin ƙungiyar ɗaliban da su ji tsoron Allah wajen gudanar da jagorancinsu.
Wannan ƙungiyar ba an yi ta ba ne don ta ruguje su shasa. Abin da ake so a cimma norms ɗinmu, abin da kai ka tabbata ka cimma burin. Kar ku sa siyasa a cikin lamuran ku. Kar ku sa siyasa, daga kun sa siyasa komai zai ruguje. Ana yin haka ne cewa yanzu idan wannan jam'iyyar ce, sai a kori waɗannan, sai a dasa waɗannan, su kuma sai su tsugunna bari namu ya zo.
Shi ma shugaban rukunin kamfanonin YMD Nigeria Limited, Alhaji Yusuf Muhammad Shanono, ya shawarci shugabannin da su jajirce a inda ya baiwa ƙungiyar kyautar kuɗi naira 200,000 domin gudanar da ayyukanta.
Farko dai ni na sa ma gidauniyar 200,000 saboda ta tashi da ƙarfi-ƙarfi. Bayan wannan kuma, kamar yadda dai still ya magana akan cewar scholarship, wani ɗalibin wallahi yana da zuciyar da inda a ce yana da yadda zai yi, da zai ɗauki nauyin duk abin da ɗalibai suke nema. Ya zama wajibi a ƙirƙiro wani abu a matsayinta na sabuwar ƙungiya, don ba wani abu ne ya kani nan wallahi illa kawai na a taimaki al'umma da kuma abin da ya dace bakin iya gwargwadon abin da zan iya in yi shi.
Sabon shugaban ƙungiyar ɗaliban na ƙaramar hukumar Shanono, Comrade Ammar Wakili Shanono, ya gode wa dukkanin mahalarta taron tare tabbatar musu da cewa zai iya bakin ƙoƙarinsa domin samar ɗaliban yankin ci gaba mai ɗorewa.
Da farko dai gaskiya muna matuƙar godiya ga dukkanin waɗanda suka halarci wannan taro namu mai albarka, domin gaskiya an mutunta mu kuma an tabbatar mana da cewa za a taya mu wajen gabatar da wannan ƙungiya. Wannan shugabanci da aka bamu, an bamu ne domin a ga ƙila za mu iya wani abu, amma kuma za mu yi kuskure ko ya yake, saboda 'yan adam ne. Muka an bamu ne ba don mun fi kowa ba, akwai wanda sun fi mu iya jagorancin da komai da komai, amma kuma sai Allah ya zaɓo mai bamu.
Taron rantsuwar da ya gudana ne a cibiyar yada addinin Musulunci ta ƙaramar hukumar Shanono ya kuma samu halartar ɗaruruwan ɗalibai daga sassan ƙaramar hukumar tare da jami'an tsaro da kuma masu riƙe da masarautun gargajiyar yankin. Ibrahim Aminu Rimin Kebe, Premier Radio.